الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 12 ga watan Jun, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 15 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Al'adillatu Shar'iyya fi Bayani Haƙƙin Ra'i war Ra'iyya, wallafan Ma'ali Sheikh Muhammad bin Abdullahi Subayyan rahimahullah, imamun wa khatibul Masjid Haram. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, yana karantar da mu dalilai ne na shari'a da suke bayani dangane da haƙƙoƙin shugaba akan talakawan shi da kuma haƙoƙin talakawa akan shugabansu. Sanin waɗannan abubuwan da kuma irin yadda yake tattare kuma a tsare a cikin aƙidarmu yasa ba yadda za a yi mu bar mutanenmu suna ɓatanci da surutai da suka na banza dangane da al'amarin shugabanni. Idan aka ce wane shugaba ne, to haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kanka dangane da shi, kai ƙoƙarin tsara wannan haƙƙin, kai ƙoƙarin kiyaye bakinka dangane da mutuncin shi. Ku yi watsi da abin da 'yan siyasa suke kira da adawar siyasa. Kusan cewa ku musulmi ne ko ba 'yan siyasa ba ne. Ita siyasa wata abu ce ta duniya, kama a ce kai makeri ne, ko a ce kai ɗan tireda ne, ko a ce kai maɗinki ne, ko kai direba ne, to kai ɗan siyasa ne. Duk irin waɗannan abubuwan ne. Kaga tuƙinka da ɗinkinka da tsiranka da jimanka ba shi ke juya addini ba, addini ne ke juya shi. Haka ne? To kai ɗan siyasa, ba siyasanka ke juya addini ba, addini ne ke juya shi. Shi yasa idan wani aka riga aka zaɓe shi ya zama shugaba, to yanzu adawar siyasa ta ƙare. Zagin shi da cin mutuncin shi a rediyo ya an gama. Faɗin maganganun banza a jaridu da kafafen yada bayanai da kuma kafofin nan na sadar da zumunta na zamani duk an kashe, babu saura. Kai sai dai nasiha, sai dai faɗin kalmomi masu daɗi, ba magana mai kaushi, ballantana ya kai ga zagi da ɓatanci da cin mutunci gare shi. Ba a wannan sam a aƙidan musulunci, annabi bai zo da wannan abun ba. Idan ka ga wannan abun, to an shiga wani addinin ne, ba fa wani musulunci ba. Yasa idan mutum ya ce su a tsari da ka'idansu na adawa to shine za su yi waɗannan abubuwan, sai ka ce to kuma a tsari na musulunci kuma bai halatta ba. To ai ba ɗan jam'iyyar mu ba ne. To ai shi ɗan jam'iyyar manzon Allah ne, cin da har annabi ya ce kakkai mai, to kakkai kawai. To malam, yanzu kenan kun kashe adawa? Ba mu muka kashe ta ba. Idan za ka yi adawa, ka bari sanda aka zo aka kaɗa kugen siyasa, in ka tashi sai ka soki jam'iyyar. Amma in dai har shugaban na kan kujera kuma yana neman takara, musulunci bai yadda ka soke shi ba. Idan ka ce to ai tsarin mulki ya ce ka yi, sai ka ce to tsarin Allah na mulkin Kur'ani ya ce ka yi, sai ka zaɓi wanne ne ke gaba da wani. Jama'a, mun fahimci wannan? Allah, wannan ɓace-ɓace da zage-zage dole ne mutane su bar su in dai suna son su tsira. Ba wani dalilin zagin shugaba. Yau da Allah maɗaukin sarki zai sa ka zauna da irin waɗannan shugabannin, ka ce ai kai kana da shawara kaza, inda zai gaya maka waɗanda suka kawo mai shawarwari akan abin da yake wanda kake ganin kuskure ne ko da bayanan dalilin abin da yasa yake waɗannan abubuwan ko, sai ka gane wautan kama na kawo wannan shawara. Ba abin da suke da ra'ayinsu. Ya kamata ku san wannan. Ɗauko jihar Kaduna da muke ciki ka taƙaita ta a gabanka. Don Allah, mutanen jihar Kaduna mutum 10 ne, 100 ne, 10,000, 100,000, miliyan 1?
Duk waɗannan fa a tunaninka ba a rasa mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar waɗanda a kowane unguwa ko kowace gunduma suke da daman yi ma gwamna waya ko zuwa su gan shi kai tsaye. Kuma duk wanda ya samu wannan daman yana da fa shawara da ra'ayin da yake son ya bayar abi. To balantana ka taka matakin shugaban ƙasa, kai kansila ma yana fama da wannan matsalan, balantana shugaban ƙaramar hukuma. Kuma ce wai ba za a gaya ma mutane gaskiya ba, wayan ka fara sai a ce wai kai pro government ne. A'a, yanzu ba aqidan mu ba ne. Al-Imam Tahawi ya ce wala nara al-khuruj an al-a'imma wa in jaru. Aqidan mu ne fa, mu ba ma ganin halaccin yin tawaye da fito na fito da yin zanga-zanga da zagi da ɓatanci da baƙaƙen maganganu akan shugabanni. Sai ce wa in jaru, ko da shugabannin sun yi zalunci, ko sun yi mugunta, ko sun yi ba daidai ba, ko sun yi aikin banza, ko sun sace maku kuɗi, ba ku sauke wannan maganar ba. Amma yanzu misali gwamna zai iya cewa wane da wane da wane sun yi sata, ɓarayi ne. Shi yana da dama tunda talakawan shi ne. Hukumar EFCC tana da daman te wannan, ICPC tana da daman te wannan, amma kai talaka na ƙasa, kai kuma baka isa ba. Saboda idan aka buɗe kofan cin mutuncin shugabanni, to shikenan darajar shugabanci ya zube, talaka mai ƙaramin ƙarfi ya shiga uku, ba su yi kwato haƙƙin shi ba, don ba su da mutunci su ma kenan. Shi sa a zamanin Annabi, Annabi ya gaya mutanen Madina ce nan gaba za ku haɗu da san kai da al'amuran da za ku ga ana yin su ba daidai ba. Sai suka ce to ba ma zara takobinmu ba. Annabi ya ce a'a, ku yi haƙuri, kar ku yi faɗa da shugabanninku ma a kamo fi kuma sala, muddin suna sallah. Gwamnan Kaduna na sallah ko bayi? Baba Buhari fa, yan majalisun mu fa, shugaban ƙaramar hukuma fa, mai martaba sarki fa? To waɗannan ba ka da genda za ka zage su. An fahimci wannan da kyau ku? Shi yasa waɗanda aka yi a baya, to Allah ya fi, saboda ba a gane ba, ba a fahimta ba. Amma yanzu bai fi halatta ba. Ya kamata ku san wannan, dan na sha faɗa, dan har yau 'yan siyasan nan da ke kan kujera ko ba su fahimci aƙida da manhaji na salafiyanci ba ne. Da sun fahimta ko, da sun yi promoting wannan abin cikin jama'a. Saboda mu a aƙidanmu, abin da shugaba ya ce yana so ko, dole ka bi. Yau da El-Rufai zai zo takara 2019 ya ce kai jama'an jihar Kaduna, ni ne gwamnan ku, ina son ku ƙara zaɓe na, shikenan magana fa ya ƙare, ya zama umarni. Bai halatta ka je jefa ƙuri'a kuma ka zaɓi wani ba, shi za ka zaɓa. Sai dai ka ta Allah Allah in baka son shi gama shekaru 8 ɗin shi. An fahimci wannan da kyau ko? To amma mutumin da talauci ya girshe shi ya ƙi zuwa ya nemi sana'a, in ya ji kana faɗin gaskiya kan shugabanni sai ya tsine maka albarka. Ƙato ne majiyin ƙarfi lafiyayye, sai je sai da gonan gado, sai ya sai mashin ɗin a caɓa, a buge shi a banza, a sace mashin ɗin. Madadin ya je noma wannan gonan ya samar da abin da zai ci da shi da iyalan shi, hankalin shi kwance, bai da matsala, shi ba zai wannan abun ba. Kawai sai dai an zauna zaman dandali, an zauna zaman banza, an zauna zaman shirme. Da yawa daga cikin matasa, lokacin da aka ce za a ɗauki aikin Castelia, zama suka su ba zai sai aikin Castelia, sun ɗauka wasa ne. Aka zo aka ce za a ɗibi 'yan shara, suka ƙi zuwa, sun ɗauka wasa ne. Har a Amerika fa akwai waɗanda suke sana'an su kenan sharan titi. Ƙurewan wayewa da boko kenan. Amerika akwai masu yi, kuma Amerikawan ne. Har ma zai je yana neman auren 'yar mai kuɗi ko budurwan shi fa, za ta tambaye shi me sana'anka, zai ce shi sana'an shi sharan titi ne, shi ne sana'an shi. Kuma ba wani abu har sai aure a haka. To amma wai mu mun fi ƙarfin wannan abubuwan, mun fi ƙarfin haka. Har idan aka ce ga wance tana aikin dafa abinci na masu buɗe baki ko aikin dafa abinci na 'yan makaranta, wai za a riga ganin ta wai tana kaskantacciyar sana'a. To ke da ke zauna zaman banza, me kike yi? Kaji mutum ya ce wai an raba ma 'yan makaranta uniform, wai an yi aikin banza. Kallo wannan, kai kuma ba mu ga ka kai ma marayu 'yan islamiyya uniform ko ƙwaya ɗaya ba, kai kai aikin arziki.
Yanda yaranmu suke zuwa makaranta, ga wani wandon shi ya ɓule, wancan ya yage, iyayen ba su da yanda za su yi wannan, sai aka ce an ba su uniform, an yi kujeru, za a gyara makarantun. To ai ba haka ya kamata ba. Mun yi taro da gwamna, yake cewa yanzu makarantun ma za a mai da su benaye ne. Ya ce a hankali ne muke gano wasu abubuwa. Amma waɗan Najeriya shi so yake kullum a bar shi ta zagin shugaba. To ka zauna a dandali ka kunduma mai ashar, akwai abin da ya gyara? Kuma kai ka ɗauki zunubi. To ne muku wannan matashiya ne saboda abin da za mu karanta yanzu. Wanda ya ce, kai malam ko ya taɓa ganin gwamna ne? Tun da nake a duniya so biyu na taɓa ganin shi. Ganin farko, ran da Al'adamawi ya rasu, mun je makabarta, na hango shi gayi can cikin jama'a za a raka gawa cikin makabarta. Shine ganina da El Rufa'i na farko. Ganina da El Rufa'i na biyu shine taron kwamitin malamai da aka yi na jihar Kaduna. Ya miƙe ya bi duk yawan malaman nan da suka zo ɗakin taron nan, ya gaisa da kowa. To ni ma ya zo gabana mun gaisa ya wuce. Shine ganina da shi na biyu a duniya. Kun fahimci wannan da kyau ko? In ka gana gan shi ko, to zan je Kaduna ne na ga hoton shi. To kuma cin da gaskiya ne, ni ba abin da ya dame ni. To amma malam kun ta sukan gwamnatin Jonathan da gwamnatin Yakubu, eh, me yasa? Ma aqamu fikum sala. Kun gano wannan da kyau ko? Ka'ida kenan. Ma aqamu fikum sala. In suna wannan ba za mu soke su ba. Allah ya shiryar da mu. To bar ku ji abin da mala ya ce: wa qad manahal islam lil a'imma wal hukam sultatun ala ra'iyya. Haƙiƙa musulunci ya ba shugabanni da alƙalai ƙarfin iko da dama akan talakawansu. Wa wakkala ilaihim ri'ayata masalih al'umma, kuma Allah maɗaukin sarki ya wakilta su a matsayin su ne wakilan Allah wajen kulawa da masalih, abin da zai amfanar da al'umma. Wal qiyamu bi shu'uni hayatihim ad-diniyya, kuma su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma alhakin kulawa da sha'anin rayuwansu na addini, wa duniyawiyya, da kuma al'amarin duniya. Kun gane wannan? Su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya kallafa ma wannan, ya ɗora masu wannan su yi. Ba inda Allah maɗaukin sarki ya ce ba za su yi ba. Shi yasa da aka ce za a yi bil na masu wa'azi, sai an ba mutum lasisi zai yi wa'azi, wannan ba fa laifi ba ne. An gane? Laifin ɗaya shine shawara muka bada, su ƙungiyoyin a ba su daman su tato waɗanda za su yi masu wannan aikin. Izala ta bada nata, ɗariƙa ta bada, salafiya su bayar, duk ma ko ta ƙungiya cin ta kawo nata. Waɗannan ne kuka yadda a ba su, sai hukuma ta ba su. Duk wanda ya ba daidai ba sai a nemo su. Ya kai wane yana ƙarƙashin ku, kun kawo an ba shi lasisi, ku ji abin da yake yi, ku je ku dakatar da shi, ku kawo ma hukuma. Kaga bayan da hukuma za ta faɗa da malamai, sai dai ƙungiyoyin da malaman suke ciki su faɗa isu isu. Kun bayyance wannan? Domin kada siyasa ta shigo cikin al'amarin tacewan ne. Kuma wannan shawara muka bayar, gwamnati na dama ta ce ba za ta ɗauka ba. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce wa aujaba alaihim huquqan azima, sai Allah madaukin sarki ya sanya ma waɗannan shugabanni haƙoƙi manya-manya, alzamahumul qiyama biha wa ada'iha kama faradaha. Aka ce to su tsara waɗannan haƙoƙin da aka ɗora masa akan al'umma na addininsu da kuma duniyarsu, kuma aka lazimta masu cewa dole su tsayi akan wannan, kar su saba. Yanzu aka yi talaka ba wanda ya sa maka wannan, kuma su an sa musu. Shi sa abin da baka tsammani sai ga yana kansu. Ila ba ma ke kai ana yin ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 za ka je kwanta kai bacci, sai ga shugaba ya kai ƙarfe 4 na asuba bai bacci ba. Wannan ya bugo waya daga Sanga, wancan sun bugo daga Zangon Kataf, wancan daga Makarfi, wancan daga Ikara, wancan daga ina, haka haka ko ina. Duk abin da ya taso za ce za a tunkare shi a yi magana da shi. Shi sa haƙƙin da aikin yana da wahala, yana da wahalan gaske.
Kuma ƙasashen duniya da yawa suna da ra'ayoyi game da ƙasan ƙila ko game da jihan. Wasu za su ce suna son a zo a harka don a zuba jari. Wani kuma shi da kanshi ne za a ba shawara, ƙasa kaza akwai mutane 'yan kasuwa iri kaza, in suka sa jari a ƙasan ga jihanka za ka samu amfani. Yana da buƙatan sai ya taka ya tafi. Kuna nan a dandali kun ci indomi, kun sha shayi da kwai, kawai zai ku ce shege yawan banza yake. Sai Allah ya rubuta maka zunubi buhu 30. Ka je ka tambaye shi ne, kuma waye ga maka shege ne? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shi yasa duk inda shugabanni suke ko kai masa fatan alheri da san alheri, sai addu'a. In ba za ka iya ba, kawai ka ja baki kai shiru. Faman akhadha al-imama wal wilaya bi haqqiha, duk wanda ya riƙe shugabanci da jagoranci da haƙƙin da ya kamata ya riƙe ta da shi, wa adda haqqallahi ta'ala fiha, kuma ya bayar da haƙƙin Allah cikin wannan jagoranci da shugabancin, kana min asbabi sa'adatihi fid dunya. Wannan shine hanyar da zai samu ci gaba da arziki da karbuwa da yaukakan arziki a wannan rayuwar duniya, wa fawzihi fil ukhra, sannan kuma zai rabauta tabbas a lahira. Mun gane? Duk sanda ya riƙe gaskiya da amana, yi abin da shari'a ta ɗora mai ta ce mai, to zai rabauta duniya da lahira. Wa qad wa'ada Allahu azza wa jalla alwilatu al'adilina alqa'imina bil qist bainan nas. Hakika Allah madaukin sarki yayi alkawari ga shugabanni adalai waɗanda suka tsaye da adalci tsakanin mutane, almunfadina li amrillahi fi ra'iyya, waɗanda suke zartar da umarnin Allah ga talakawansu, bitamkini fil ardi, da cewa lallai zai ba su nasara da iko da mulki da jagoranci a duniya, wal hifzi min kaidil ka'idin, kuma Allah zai kare su da kaidi da makircin masu makirci, wa sharrul a'da al haqidin, da kuma sharrin makiya masu mugun kulli da nufi a ransu. Duk sai Allah madaukin sarki ya tsare su, ya kare su daga wannan. Amma ka'ida shine sai adalci. Idan muka zo muna cewa shugabanni su adalci, ba muna warware wannan maganan ba ne. Muna son talaka ya samu sauƙi ne, sannan su ko muna son su samu wannan alherin. Kama wa'adahum fil akhirah bil fadl al azim, kama yadda Allah madaukin sarki ya masa alƙawari cewa a lahira za a samu falala babba, wathawabil jazil, da gwaɓaɓɓen lada. Faƙala subhanahu wa ta'ala, a cikin Alkur'ani Allah madaukin sarki ce: wa'adallahu alladhina amanu minkum, Allah madaukin sarki ya yi muminai daga cikin ku alkawari, wa amilus salihati, wanda bayan imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, cewa lallai Allah madaukin sarki zai shugabantar da su a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da waɗanda suka zo kafin su. Wal yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, sannan Allah madaukin sarki zai sa addinin da ya yadda da shi ya samu nasara da rinjaye da karɓuwa a bayan ƙasa. Wal yubaddilannahum min ba'da khawfihim amna, sannan tsoron da suke ciki da Allah zai mai da shi ya zama aminci, tsoron ya zama babu. Ya abuduna ne, za su koma suna bauta min, la yushrikuna bi shay'a, ba tare da sun haɗa ni da kowa ba. Wa man kafara ba'da zalika, wanda Allah ya yi ma wannan irin baiwa da karɓuwa sai butulce ma Allah, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne 'yan tawaye da suka kangare ma Allah. Yanzu duk wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, wallahi sai Allah maɗaukin sarki ya ba su dama, ya ba su mulki a hannunsu. Shi sa yanzu mu gyara imaninmu, mu ustazai da muke son ya zama ana shari'ar musulunci. Cin da kaga har yau Allah bai ba mu ba ko, to akwai matsaloli ne guda biyu. Matsalan farko shine gyaran imani. Matsala na biyu, aiki na ƙwarai. Idan wanda ba kai ba, ba ustazu ba, ya imani da Allah imani mai kyau, kuma aka taɓa bashi amanan mutane da dukiyansu ya kiyaye ko, to sai Allah ya bashi mulkin. Yanzu Allah ya ba Buhari ko bai bashi ba? Shine la yastakhlifannahum fil ard, sai shi kamar stakhlafa alladhina min qablihim. Dama shugabanci da jagoranci Allah ba bai ce zai ba masu addini ba fa. In dama annabi ya ce nan gaba za ku ga san kai, za ga umurun tunkirunaha.
Sane ce za a waye gari kuna bauta man ba ku jin tsoron komi. Yanzu duk wanda zai zo masallaci a lokutan baya ɗin nan, sai mun sa scanner mun caje shi, ko ba sai mun yi ba? Wajen ibada kana tsoro, ka je kasuwa kana tsoro, ka je kaza kana tsoro. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Kuma Allah zai canza musu min ba'da amn, min ba'da khawfihim amna. Amma kana buga wannan misalin sai ce to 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 to, shikenan, wai ka kuma kana jin tsoron jahilai, ka kosa kana ka kuma kana jin tsoron yan son zuciya, kawai don kakka faɗi gaskiya wani ya zage ka. Yanzu wannan littafin limamin haramin Maka ya rubuta shi. Allah ya kyauta. Wannan ita ce aya ta 55 cikin Suratul Nuri. Qala al-imam Ibn Kasir fi tafsiri li hadhihi al-aya. Babban malami al-allama Ibn Kasirin ya faɗi da ya zo fassara wannan aya, yake cewa haza wa'adun min Allah ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan alkawari ne da Allah ya manzon Allah bi annahu sayaj'al ummatahu khulafa al-ardi, cewa al'umman shi ne ƙarshe Allah zai sa su zama majibincin al'amara a duniyar nan kaf. Ai a immatin nas, za a zama immatun nasi wal wilati alaihim, su za zama masu jagoranci da shugabanci. Wa bihim tuslihul bilad, su ne kaɗai za a ba mulki gari ya gyaru. An gano wannan da kyau ko? Wallahi malam, su kaɗai ne. Isa ni ban taɓa tunanin wai ƙasan nan nan gaba za a zo a yi zaɓe wai mutanen mu su ƙara zaɓen kafiri ba. Da su ne kaɗai gari zai gyaru. Wa takhda'u lahum al-ibad, sannan bayi su kaɗai za su yadda su bi su ba tare da matsala ba. Wa yubaddilannahum min ba'da khawfihim minan nasi amnan, sannan tsoron da kowa yake ji, wani zai iya cutar da shi, wani zai iya zaluntar shi, wani zai iya tada hankalin shi da sauransu, Allah madaukin sarki zai canza wannan yanayi na tsoro da firgici ya koma aminci. Wa hukuman fihim, komi zai zama ana gudanar da shi a bisa tsari a cikin al'umma ba tare da matsala ba. Allah zai sa al'umman annabi su za su jagoranci ko'ina a duniya. Ku duba tafsirin Qur'an al-Azim na Ibn Kasirin, juz'i na 3, shafi na 300. Wa qala al-allamatu Shaukani fi tafsirihi, babban malami Muhammad bin Ali ash-Shaukani ya faɗi a cikin tafsirin shi ya ce, zakara subhanahu al-istikhlaf lahum awwalan. Kaga a cikin ayan Allah maɗaukin sarki sai ya bayyana cewa zai shugabantar da su a karan farko. Ja'alahum mulukan, ya sanya sun zama masu mulki kenan. Wa zakara tamkini thaniyan, sannan sai ya ce kuma zai makkana su. Bayan ka zama shugaban zai makkana ka. Me a tamkin? Thaniyan. Fa da zalika anna hadha al-mulk laysa ala wajhi al-urudi wa turu'i. Ba ka hau shekara 2, shekara 4, shekara 8 ka sauka ba. In Allah ya ɗora ka ko kuma zai makkana ka. Kaga mafi yawancin gwamnonin Najeriya na baya Allah bai makkana su ba, sun yi ɗuru'i ne kawai, sun zo shir sun wuce, sun wuce suna rigima da wanda suka zo a bayansu. Amma in Allah ya makkana ka ko bayan ba kama naka za ka sa wanda ko ba ku samu matsala da shi ba. Shi ne yake nufi bal ala wajhi listiqrar wa thabat, Allah zai tabbatar da su bi haisu yakunu mulku lahum wala aqabihim, mulkin zai zama gare su da yan bayan su, min ba'dihim, ga wanda za su biyo baya, abin da suke yi na alheri waɗancan za su ci gaba ba tare da wani matsala ba. Kaga Allah ya maka tamkini kenan. Amma ka wuce wanda ka sa sai zama makiyinka, abokin adawanka, aikin da ka ɗauko baka ƙarasa ba yake ƙarasawa, ya zo ya dinga yin abubuwan da ba shi ne kake ganin ya dace ba, damuwa da kunci ya mamaye zuciyanka. Allah ya baka mulki ne, bai baka tamkini ba. Kun gano wannan da kyau? Allah madaukin sarki ya kyauta. Wannan bayani ya zo cikin Fathul Qadir na al-Imam Shaukani, jizi na 4, shafi na 47. Kama bayyana Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama fadlul a'immatul udul, kama yadda annabi ne a hadisi ya bayyana falalan shugabanni masu adalci, wa azima thawabihim, da girman ladan da Allah ya tattalar masu, wa jaza'ihim, da sakamakon su inda Allah subhanahu wa ta'ala. Famin zalika, daga cikin hadisan da suke magana kan haka, mala ya ce marawal Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce sab'atun yazilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilla. Mutum bakwai Allah maɗaukin sarki zai masu inuwa a inuwan da babu wata inuwa a wannan rana sai ita. Sai ce imamun adilun, shugaba mai adalci. Shugaba mai adalci shine wanda za ku taya shi da addu'a, a samu mai mashawarta na ƙwarai, ya san talakawan shi na san shi, suna mai fatan alheri. To ko da yana da bugunta a ran shi ko sai ya juyo ya muku abin da kuke so. Amma ya wuce kun jefe shi, kuma ya zanga-zanga tsirara, kun ci mutuncin shi, kun farfasa mai mota, kun je gidan rediyo kun zage shi, kun mai sharri a mujalla, a jaridu, a intanet, duk ya gani. Shi ma dan adam ne, ba fa mala'ika ba ne ya sauko. Sai kuma yi adalci gare shi daidai naku, shi ma zai muku adalci daidai nashi. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari fitar da shi a kitab al-adhan, babu man jalasa fil masjidi yantadhiru salata, rashin babin da ke bayani akan wanda ya zauna a masallaci yana sauraron sallah. Hadisin ya zo a juz'i na 2, lamba na 143. Muslim ya fitar da shi a kitab zakati, babu fadli ikhfa'i sadaqa, a lamba hadisin 1300 1131. Ai zama a masallaci mutum na sauraron sallah yana daga ciki ko? Mutum ya ɓoye sadaka bai riya ba tana daga ciki ko? Matashin da ya taso cikin bautan Allah yana ciki ko? Sannan wanda aka neme shi da fasikanci shi yana tsoron Allah shi mafa yana ciki, da wanda suka so juna saboda Allah sun haɗa haka kuma suka yi me? Suka raba haka, da wanda ya ambaci Allah shi kaɗai a ɓoye idanu suka zubar da hawaye shi ma yana ciki ko? Sai imamun adil. Bakwai sun shiga ko ba su shiga ba? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.